Yanzu kuma za mu leƙa Nijar, inda cibiyar raya al'adu na Amurka da ƙungiyar mata masu ƙanana da matsakaitan masana'antu suka shirya wani baje koli don bunƙasa irin kayayyakin da matan suke sarrafawa don samu a dama da su a wannan fanni. Ga rahoton Yusufu Abdullahi daga Nyame.
Ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke da zama a Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar matan Nijar masu ƙanana da matsakaitun masana'antu su ne suka shirya wannan baje kolin a cibiyar yaɗa al'adun ƙasar Amurka da ke nan birnin Yamai.
Mun kawo riguna ne na maza. Shi ne muka kawo, tunda wannan rigunan na maza muna yin su da kayanmu na gargajiya, zannuwanmu na gargajiya, kamar su sayi tangara, kamar su tera-tera, su kunta, su ne muke aiki da su. Ba kayanmu ma na gargajiya na Nijar kaɗai, muna aiki da kayan gargajiya, zannuwan gargajiya na Burkina, muna yi da na Togo, duka dai 'yan kusanmu, garuruwa da suke ƙasashe da suke kusanmu, muna aiki da kayansu na gargajiya.
Kayayyaki da mun ka kawo dai suna da yawa. Da farko mun kawo sabon liquid na wanke ɗaki, mun kawo savon de gommage, yana yin gommage kuma yana wanka. Mun kawo mai wanda ana shahi, mun kawo 'yan kunne, mun kawo attache, abunda ana kama gashi da shi, mun kawo porte-clés da kaya na yara.
Ƙasar ta Amurka ta ce za ta ci gaba da taimakawa matan masu gudanar da ayyukan na hannu domin su samu nasarar cimma burinsu. Wannan baje kolin zai ƙara taimakawa wajen samun kuɗaɗen shiga a ƙanana da matsakaitun masana'antun da matan ke jagoranta. Hakan kuma shi zai ba da damar haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar. To sai dai matan masu ƙanana da matsakaitun masana'antu a Nijar sun koka da cewa suna fama da ƙarancin masaya.
Wannan ƙasashen da suka gani a waje, ƙasashen waje, wannan kayayyakan da suka gani suna kawowa, sai da suka bayyana su a wurinsu, sai da suka yi, sai da 'yan gari, 'yan ƙasar suka sai, suka sa, suka gani da 'yan ƙasan yayi, 'yan ƙasa suka tabbatar da yayi, su ma masu yi suka tabbatar da yayi, shi yasa suke hudda waje. To mu kuma a nan in ba mu da muke yi da su masu saye ba su saye ba, suka gani suka ba mu abin nan kinsu, miyan bakin su cewa da yayi ko bai yi ba, ko ya kamata ku gyara haka, ba ma samu burin ba har mu kai waje.
Ga gwamnatinmu, kayan da muna nan muna yi suna aiki da shi. Tunda ka gani yanzu sabon liquid cin da muna yi ana aiki da shi, ko wace minister ana aiki da shi. Kenan ba mu cewa a ɗauko abun nan komanda duka a ba mu, tunda sauran mutane ma suna yi. Amma da cikin abun nan darin in an kawo mun ko 40 hakan ga a cewa na ta wajen guramu su ma a sayo wajen su, muna jin daɗi.
Ya dai kasance al'ada a duk shekara ofishin na jakadancin ƙasar Amurka a Nijar na shirya wannan baje kolin. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.